Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.
Ana ci gaba da neman mutane a girgizar ƙasar da ta faru a Morocco bayan tabbatar da mutuwar fiye da mutum 2,000. Shugaban Brazil ya ce babu wata maƙarƙashiya ta kama shugaban Rasha idan ya halarci taron shekara mai zuwa na G20. Sojin Nijar sun zargi Faransa da fara jibge makaman yaƙi da suke fargaba za ta afko musu da su. Girgizar ƙasar Morocco ta yi ajalin mutum sama da 2,000 kawo safiyar wannan Lahadi. Alƙaluman da hukumomin ƙasar suka bayar na nuni da ibtila'in da ya faru a ranar Juma'a da daddare ya raunata fiye da mutum 2,000 tare da raba su da gidajensu. Mahukunta sun tura sojoji da sauran masu aikin ceto na musamman don ci gaba da aikin zaƙulo mutanen da ake fargabar har yanzu na ƙarƙashin ɓaraguzan gine-gine. Masana sun ce zurfin girgizar ƙasar da ta faru a biranen da suka haɗa da Al Haouz da Marrakesh da Azilal da sauransu ya kai nisan kilomita 18.5 a ƙarƙashin ƙasa. Lamarin da ya gigita Morocco, wacce ta kwashe fiye da shekaru wato 60 ba ta fuskanci girgizar ƙasa ko riftawa mai ƙarfi irin wannan ba. Shugabannin duniya, musamman waɗanda ke halartar taron koli na ƙungiyar ƙasashe 20 masu ƙarfin tattalin arziki a duniya G20, sun aiki wa Sarki Mohammed na shida saƙon jaje da ta'aziyarsu ga gwamnatin Morocco akan wannan al'amari, inda wasu daga cikin shugabannin suka fara ƙoƙarin ganin yadda za a aiki da Morocco gudunmawar tallafawa mutanen ƙasar gina sabuwar rayuwa. Shugabannin mulkin soji na Jamhuriyar Nijar sun zargi Faransa da fara jibge makaman yaƙi a ƙasashen da ke makwabtaka da Nijar domin ci gaba da shirya yadda Faransan za ta afko musu. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun sojojin Nijar, Kanal Ahmadu Abdurrahman, ya fitar, ya ce tuni Faransa ta jibge jiragen yaƙi na soji da motoci masu silke wajen 40 a ƙasashen Cote d'Ivoire da Benin. Kanal Abdurrahman ya ce waɗannan ƙasashe da ke cikin ƙungiyar ECOWAS ne ke baiwa Faransa damar murmura ƙarfin da za ta afkawa Nijar bisa sahalewar ECOWAS. Sojojin na Nijar dai sun sha nanata cewa za su kare ƙasarsu idan har aka yi yunƙurin kai musu hari. To sai dai ba su faɗi haka ba a wannan sanarwa da suka fitar a ranar Asabar. Dangantaka tsakanin Faransa da Nijar ta yi tsami bayan da mahukunta a birnin Paris suka kafe kai da fata cewa ba su amince da wata gwamnati a Nijar ba idan ba gwamnatin shugaba Bazoum Mohammed wadda 'yan Nijar suka zaɓa da hannunsu. Labarin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan DW, za kuma ku iya samun ƙarin bayani a dw.com/hausa. Shugaban ƙasar Brazil Luiz Inacio Lula ya ce babu wanda zai kama shugaba Vladimir Putin na Rasha idan har ya halarci taron shekara mai zuwa na ƙungiyar G20 ta ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki da zai gudana a birnin Rio de Janeiro na Brazil. A yayin wata hira da aka yi da shi a wajen taron kwanaki 2 na G20 da yanzu haka ke gudana a ƙasar India, shugaban na Brazil ya ce za su gayyaci shugaba Putin a taron ƙungiyar na baɗi. Yana mai cewa shi da kanshi zai halarci taron ƙungiyar BRICS da za a yi a Rasha domin nuna wa shugaba Putin cewa babu wani abu ɓoye a zuciyar mutanen Brazil. A watan Maris ɗin da ya gabata ne dai kotun hukunta masu aikata muggan laifuka ta duniya ICC ta bayar da sammaci a kamo mata shugaba Putin bisa zarginsa da aikata mummunar ta'asar yaƙi a Ukraine. Duk da babu wanda ya yi yunƙurin kamo shi, shugaban na Rasha ya ci gaba da kaucewa halartar manyan tarika na duniya, inda yakan tura ministansa na harkokin waje domin ya wakilce shi. Wani rukunin ƙasashen G20 masu ƙarfin tattalin arziki a duniya ya sanar da aniyarsa ta samar da hanyoyi a cikin teku da kuma ƙasa da za su ɗinke ƙasashen Turai da Gabas ta Tsakiya da kuma ƙasar Indiya. Ƙasashen Amurka da Saudiya da Ƙungiyar Tarayyar Turai da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ne suka sanar da amincewarsu ga wannan shiri na musamman da zai shimfiɗa layin dogo da tashoshin jiragen ruwa da lantarki tare da makamashin hydrogen a tsakanin su. Ƙasashen na son amfani da wannan tsari wajen karya kadarin ƙasar China da ke ƙoƙarin mamaye kasuwancin duniya, Inda suke son cin moriyar ƙasar India mai mutane kusan biliyan 1.5. To jama'a, nan za mu dakatar da labaran duniyar. Ku je shafinmu na intanet dw.com/hausa domin samun ƙarin bayani. Haka kuma za ku iya zuwa tashar mu ta YouTube ta DW Hausa domin kallon tattaunawa daban-daban da bidiyo da muke ajiye muku a wannan tasha. Idan kuka je shafinmu na Instagram, akwai bidiyo ƙayatattu da ma labarai a cikin hotuna da muka yi muku tanadi. Balantana ma ku je shafinmu na Facebook DW Hausa, inda muke kawo muku labarai da ɗumi su. Yanzu za mu je ga rahotanni. Ni Zaharuddin Umar Dutsen Kura zan miƙa ku ga abokiyar aiki Fauziya Dauda. Ai sauraro lafiya.
DW sharhunan bayan labarai.
Tuma sauraro, Assalamu alaikum. Fauziya Dauda ke farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin sharhunan bayan labarai wanda ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na DW. To a cikin shirin za ku ji yadda dubban matasa suke taimakawa wajen magance matsalar tsaro a jihar Zamfara. A jamhuriyar Nijar kuwa, su ma matasa ne ke taimakawa wajen gina danga domin kare wasu sassan jihar Diffa daga ambaliyar ruwa. To za mu je Mali domin jin irin fargabar da 'yan ƙasar da ke aiki da sojojin Jamus yayin da a hukumance dakarun Jamus ɗin za su fice daga ƙasar zuwa ƙarshen wannan shekarar. Waɗannan da ma wasu batutuwan za su zo, amma mu ɗauko tushen rahotannin daga Najeriya. A Najeriya, gwamnatin jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar ta sanar da ɗaukar matasa kimanin 4,200 da za su taimaka wajen magance matsalar tsaro a jihar. Mafi akasarin matasan za a ɗauko su ne daga yankunan da ke fama da matsalar tsaro don ba su horo na musamman yadda za su taimaka wa jami'an 'yan sanda domin yaƙar 'yan bindiga, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya aiko mana.
Gwamnatin jihar ta Zamfara ta ce za ta ɗau matasan ne 300 a kowace ƙaramar hukuma daga cikin ƙananan hukumomi 14 da ke jihar, waɗanda kusan kowace na fuskantar matsalar tsaron. Sai dai abin da al'umma ke shakku gami da jefa ayar tambaya shine irin matasan da za a ɗauka da kuma hanyar da za a bi wajen ɗaukar su don gudun ɗaukar kara da kiyashi. Abin da ya sa na tuntuɓi kakakin gwamnan jihar Mustapha Jafaru Kaura don amsa wannan tambaya.
Dole ne a tabbatar da cewa a hanyar da za a ɗaukar kowa ya ta zama da cewa tsarkakakka ce, bara gurbi da mutane waɗanda ba a san halayyar su ba ko waɗanda a hankali bai kwanta da su ba, a ce kawai ɗaya haka ɗaya kemis remis a ɗauke su. Za ka ga an amfani da ƙwarewa da kuma cancanta wurin sha'anin ɗaukar, tunda za a sa jami'an tsaro ciki, kuma za a sa ido, za a san sahihancin kowa, za a san abin da kowa ke iya yi kamin a ɗauke shi. Ba wai ido ruhe za a ɗauka ba wanda za a dawo a ce da an sani.
To ko akwai wani canji da suke fatan samu fiye da matakan da aka ɗauka a baya idan an ɗauki waɗannan matasa? Ga dai kakakin gwamnan jihar.
Kwarai da gaske kuwa, ai mai ɗaki shi sai inda ɗakin sake masa ruwa. Bahaushe kan ce da ɗan gari kan ci gari. Ita wannan matsala ta tsaro a jihar Zamfara ka sani na sani ce. Mafi akasarin barayin nan ko 'yan ta'addan nan da ke kai farmaki ko kusan a iya cewa 'yan uwan juna ne tsakaninsu da Hausawan nan da suke kai farmaki. Sun san mahaifan juna, an ma ta auratayya tsakanin juna, akwai kasuwanci, akwai hulɗa, akwai kowace iri. Su waɗannan waɗanda za a ɗauka a matsayin civilian JTF, duk wanda ke karkara su sun fi kowa sani dai.
Masana tsaro irin su Mejo Bishir Galma Murabus na ganin ya kamata a ba da ƙarfi wajen horar da matasan kan ba da bayanan sirri. Baya a horar da su ba a ba su makamai su shiga daji gurin 'yan bindigar, don yin hakan ka iya kawo cikas saboda ba su da ƙwarewa kamar ta jami'an tsaro, kuma sai an yi taka tsantsan wajen ɗaukar matasan.
Kokari ne mai kyau, amma dole sai an yi ƙoƙari an tashi an tantance irin mutanen da za a ɗauka, ba haka nan barkatai ba. Kuma bayan hakan nan ya zama wani aiki ne wanda yake ba wani gwamna zai zo ya ce shi bai so ba, a yi sustaining, a ci gaba da shi. Domin idan aka ji aka koyar da mutane irin waɗannan abubuwan, daga baya wani ya zo ya ce bai son su, to suka zo su bar zaman maskila ne ma mutane gaba ɗaya.
Al'ummar jihar ta Zamfara na ci gaba da bayyana fatan su kan yunkurin ɗaukar matasan don ba da tsaro.
A dage a ɗauki mutane ƙwarai wanda kuma suna da kishin damuwa akan yaƙa wannan abubuwan. A lura wane ne ya kamata a ɗauka, a yi amfani da malaman addini da masarautu domin haɗa kai a tsira tare.
Wannan Mataki yana da kyau 100%, ya kamata a yaba ma wannan gwamnati a wannan yunkuri nata. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, ya kamata a yi taka tsantsan idan har za a raba makamai ne a wayannan matasa, domin ba ma son wannan yanki makamai su yawa mu fada kuma cikin wani ɓangare na daban.
Lamarin rayuwa dai na ci gaba da yi wa talakawa ɗaurin demin minti a Najeriya, ga rashin tsaro ga kuma tsadar rayuwa, duk da mahukunta a nasu ɓangaren na cewa suna iya bakin ƙoƙarin su don magance matsalolin, abin da ya zamar wa talakawan zaman jiran gawan shanu, domin an daɗe ana irin waɗannan kalamai. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Zamfara a Najeriya.
To har yanzu dai muna a tarayya ta Najeriya, sai dai a yanzu muna fannin muhalli, inda gwamnatin jihar Borno ta fara dashen itatuwa miliyan 10 a faɗin jihar domin farfaɗo da muhalli mai cike da itatuwa da aka rasa saboda matsalolin tsaro na Boko Haram. Sai dai ƙwararru da masu rajin kare muhalli na fatan aikin dashen itatuwan ya zama wanda zai amfani al'umma, ganin yadda a baya an yi ire-iren waɗannan dashen itatuwan amma kuma ba a magance matsalar sare itatuwa ba. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton da wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad ya aiko mana.
Baya ga sare itatuwa domin yin makamashi da su, amfani da nakiyoyi da manyan rokoki a yaƙe-yaƙe da ake yi tsakanin sojojin Najeriya da ɓangarorin mayaƙan Boko Haram ya haifar da lalacewar itatuwa da dama, wanda hakan ya ƙara dagula muhalli. Wannan ne yasa gwamnatin jihar Borno ta yunkura domin farfado da dazuka da ake da su ta hanyar dasa itatuwa akalla miliyan 10. Yanzu haka an fara dasa itatuwa 1,200,000 a wasu sassan jihar Borno, musamman Maiduguri da ke zama fadar jihar, kuma ana sa ran za a kammala dasa itatuwa miliyan 10 kafin ƙarshen shekara mai zuwa. Masana da masu rajin kare muhalli sun bayyana gamsuwa da wannan mataki, wanda suka ce zai taimaka wajen magance matsalolin ɗumamar yanayi da yanzu haka ake fama da su a jihar. Abdullahi Muhammad Inuwa shine shugaban ƙungiyar kare muhalli da ake kira Movement for the Restoration of Nature a turance, wacce take rajin kare muhalli a shiyar Arewa maso gabashin Najeriya.
Abun maraba ne, kuma abun sauran gwamnoninmu na arewa da ma na kudun su koyi da shi. In za mu tuna a baya, yawanci jihohinmu ko garurukanmu, in ka zo fita gari za ga jerin bishiyoyi, kuma akan je a shuka a waɗansu gurare a samu kamar wani ɗan ƙaramin gandun daji haka. Wannan zai taimaka wajen yaƙi da ake da gusatowar hamada. Sai dai yankin Borno, kamar yadda muka sani, akwai matsaloli na tsaro. Muna ba gwamnati shawara ta yi la'akari da wannan yanayi a shuka bishiyoyin, a faɗaɗa shi ya kai kusan ko'ina.
To sai dai Malam Ismail Bima Mai Gombawa, malamin kula da dazuka, na da tasa fahimta kan irin aiki na dashe-dashen itatuwa da gwamnatoci ke yi, inda ya ce.
In ka duba ka gani yanzu, rainon itace ƙwaya ɗaya ma nawa yake ɗauka, nawa zai ci. Wannan abun mun jima muna yin sa sama da shekara 10, mun san ɗawainiyan da yake tattare da itace kafin ya girma. Ballantana in ka zo ka duba jihar Borno da take fama da matsala na tsaro, matsala na zaizayen ƙasa, kwararowar hamada da kuma rashin makamashi ɗin na girki, wannan abun ba mai yiwuwa ba ne nan kusa. Sai dai me? Sai dai kuma ba mu san irin shawaran da suka bashi ba. Dole ne masana wannan fannin su shiga ciki su nuna masa yanayin yadda ake dubawan, yadda kuma ake yin sa. Idan aka ɗauka da farko aka fara yin sa a hankali hankali, za a zo a fahimci inda matsalolin yake kafin a ce an yanke hukuncin za a yi wannan abu. Amma magana ne na lokaci na siyasa, ba za mu iya cewa komai aka yi ba.
Masu ruwa da tsaki a harkokin kula da dazuka sun buƙaci al'umma su ba da tasu gudumawa wajen ganin sun kula da itatuwa da aka dasa a yankunansu domin ganin sun girma sun zama masu amfani a gare su. Alamin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
Yanzu kuma sai makwabciyar Najeriya, wato Jamhuriyar Nijar, inda matasa suka fara gina danga a wasu sassan domin kare kansu daga ambaliyar ruwa. Matasan dai na yin aikin ne a yankin Citimari da kuma wasu ƙauyuka 11. Tsawon wata guda kenan matasa fiye da 200 suke aikin tare da gudunmuwar kayayyakin aiki daga wurare daban-daban. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton da wakilinmu Musa Mani Turaki ya aiko mana.
Nan muna Shatimari da ke gundumar Difa. Wannan gari na makwabtakar kud da kud da kogin Komadugu, don ko kaki kai ka tofa zai faɗa ruwa. A shekarar 2022, ƙyar ya hana ambaliyar ruwa ta ci garin mai ɗauke da al'umma sama da mutum 7,000. Wannan shine babban dalilin da ya sa matasan na Shatimari suka shiga gina danga. Ga ma tsarin aikinsu daga bakin Mamman Kime, shugaban matasan na Shatimari.
A wannan garin Matasa 200 suke zuwa. Tsari ake yi. Tsarin da muke, wasu suna sa kasa cikin buhu, wasu suna ɗinka, wasu kuma wanda suke ɗauka su aje. Kuma akwai wasu musamman wanda sun iya aikin, sun koya aje wannan aikin. Mutane wasu abokanai mu ne wanda tun asali ruwa ta da su sun zo nan, su dama sun saba wannan abun. Ba yau shekaru ɗaya ba su biyu ba suke cikin wannan aiki. Su suke jera wannan abu yanda ake yi. Kuma akwai mushina mutanen Génie Rural da Service Technique, kuma akwai wasu wanda suke iya tallafa kaɗan kaɗan bisa iri wannan aikin. Su ma sun zo suna gwada mana yanda ake aje buhun, yanda ake saka su.
Sai dai aikin ba na wasa ba ne, wannan yasa matasan na Shetimari suka shiga neman agaji wajen masu hannu da shuni. To alhamdulillah, Croix Rouge ko Red Cross ta amsa, inda ta kawo musu goyon bayan kaya mai yawan gaske. Maina Ari Shatima, ɗaya daga cikin matasan na Shetimari.
Sun ba mu taimakon buhuna.
Matasan na Shetimari.
Sun ba mu taimakon buhuna da buriyat da felu da diga, kai har da zaren dinki da tike har da zana. Buhu 65,200 suka ba mu. Mun samu buriyat 15, mun samu fel shi ma 15, mun samu adda 10 muka samu.
Daga cikin agajin na Red Cross, kowane matashi ya tashi da jika 19 da dala 100 na sefa. Dubi da aikin dangan na Shetimari ya yi kyau, wannan ya sa Abacha Alhaji Ari, shugaban matasan jihar Diffa, ya shiga kiraye-kiraye zuwa ga 'yan uwan shi matasa da su kasance masu kera danga a bakin gariruwansu domin rigakafin ambaliyar ruwa da ta zama gama gari cikin 'yan shekarun nan. Abacha Alhaji Ari na mai cewa.
To kiran da muke ma sauran matasa su tashi duk gurin da wanda sun san ruwa yana cin su, su fara abu. In suka fara abu, mu kuma za mu yi gwagwarmaya wanda za mu kai labari wajen masu hannu da shu da gwamnati tun kafin abun ya zo mana, mu samu matasa su ɗarme wannan wajen da ruwa yake musu banna. In ku diba bara yadda abin kafa da gidaje rabin Difa ma zan ce ya riga kogin na ya shiga. Kenan bana ya kamata matasa mu ɗauki mu da kanmu abun hannu kafin gwamnati ta zo ta za ta kama mana kuma masu hannu da shuni.
Ko banda Shetimari, an sami irin wannan hoɓɓasa a garin Dogo da ke lardin Gaskeru. Musa Mani Turaki, DW Hausa, daga Difa a jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar Nijar yanzu kuma shirin zai nufi ƙasar Mali, inda 'yan ƙasar da ke aiki da sojojin Jamus da aka jibge a ƙarƙashin rundunar samar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya MINUSMA ke fargaban abin da ka iya faruwa da rayuwarsu zuwa ƙarshen wannan shekarar, lokacin da a hukumance dakarun Jamus za su fice daga ƙasar. Fargabar tasu ta biyo bayan barazanar da wasunsu suka ce sun fara fuskanta, inda rahotanni ke nuna yadda 'yan ta'adda suka hallaka ɗaya daga cikin waɗannan mutane da suka yi wa Jamus aiki a Mali. Zahraddeen Umar Dutsen Kura na ɗauke da ƙarin bayani.
A yayin da wa'adin janye sojojin Jamus daga Mali ke ƙara karatowa, haka ma fargabar abin da ka iya faruwa ga 'yan ƙasar Malin da suka yi wa dakarun na Jamus aikace-aikace daban-daban ke ƙara ƙaruwa. A baya dai gwamnatin Jamus ta ce babu wani abin tayar da hankali da ka iya faruwa ga ma'aikatan da suka yi mata aiki a ƙasar ta Mali, duk da hali na rashin tabbas da ake ciki sakamakon mulkin soji. Amma kuma tun kafin a je ko ina, 'yan ta'adda da ke kirarin jihadi sun hallaka wani ɗan ƙasar ta Mali da ke yi wa gwamnatin Jamus aiki. Mai magana da yawun ma'aikatar tsaron Jamus, Mitko Mueller, ya ce tuni sun kaddamar da bincike kan lamarin. Ya ce yanzu haka mun dukufa muna nazari domin tabbatar da ikirarin da aka yi, don babu shakka muna sane da nauyin da ya rataya a kanmu na tabbatar da tsaron lafiyar mutanen da suka yi mana aiki a ƙasar Mali. Fargaba dai na ƙara ƙaruwa a tsakanin ma'aikatan na Jamus a Mali, musamman la'akari da barbashin abin da ya faru a ƙasar Afghanistan, inda jim kaɗan bayan ficewar dakarun ƙungiyar tsaro ta NATO da na Bundeswehr na Jamus, 'yan ƙasar da suka yi wa sojojin ƙetare aiki suka fara fuskantar barazana kala-kala. A wancan lokacin ma gwamnatin Jamus ta kafe kai da fata cewa babu wata barazana ga rayuwar mutanen da suke mata aiki a Afghanistan. Amma kuma daga baya labari ya sauya, inda ɗaruruwan waɗanda suka yi mata aiki ke ci gaba da rayuwa ƙarƙashin barazanar gwamnatin da Taliban ke jagoranta. A ƙasar Mali, rundunar sojin Jamus na da ma'aikata guda 60 da ta ɗauka. Akwai ɗaruruwan 'yan kwangila da ke samarwa sojojin Jamus ɗin ababen buƙata. Tuni dai wasu daga cikin waɗannan mutanen suka roƙi gwamnatin Jamus da ta kawo musu ɗauki don gudun abin da ka iya faruwa da rayuwarsu. Ralf Stegner, Ɗan majalisa ne na jam'iyyar SPD mai mulki a majalisar dokokin Jamus. Ya ce wajibi ne a samar da yiwuwar kula da masu buƙatar agajin gaggawa. Idan har akwai wata fargaba, to dole mu ne mu yi saurin nemar musu mafita. Na yi imanin cewa muna da nauyi a kanmu na kula da rayuwar mutanen da suka sadaukar da rayukansu domin ƙasar Jamus ta yi nasara. Duk da cewa zuwa ƙarshen shekarar nan ne sojojin Jamus ɗin za su fice daga ƙasar Mali, abinda masu sharhi ke da tabbacin zai faru shine rayuwar 'yan ƙasar Malin da suka yi wa Jamusawa aiki ko kuma wata hulɗa ta kud da kud da Jamusawan za ta kasance cikin babbar barazana, ko dai daga 'yan ta'adda ko kuma daga gwamnatin mulkin soji.
A gaida Zahraddeen Umar Dutsen Kura.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.